Assalamu alaikum. Sheikh Rabi'u Kwankwasiyya ya kawo ziyara wajen ƙaddamar da shugabancin mazaɓa Rabi'u Musa na jam'iyyar NNPP mai kayan mulki. Ciyaman, me za ka iya cewa dangane da wannan taro?
Dama ita Kwankwasiyya hanya ce ta Allah. Kwankwasiyya tsari ne ta Allah. Kuma abin da zan iya cewa a wannan tsari, madugu uban tafiya, duk al'ummar da suke jihar Kano gaba ɗaya ma ni ba zan ce ba zan ma ɗebe su ba. Domin duk wanda kaga ya yi tsalle ya ƙi motsawa, to ni gani nake yi kamar bai san halacci ba. Domin abin da madugu ya yi wa al'ummar jihar Kano dole ne ma ka ga wannan.
Kai, ka shirya kanan dan uwarka.
Wannan al'amari da kuma kasa ya sa kaga mutane suna ta shauƙin wannan abu, suna ta tsalle, Kwankwasiyya ta dawo, ta dawo, domin sun ga tsarin da aka yi na zalunci da aka yi mana 19 na inconclusive. Kuma da izinin Allah yanzu babu magana inconclusive, yanzu sai dai maganar mun ci zaɓen mu a ba mu, kuma da izinin Allah mun ba mu ci zaɓe wancan ma muka ci aka karɓa. To kuma mutane yanzu za su ce to jiki magayi, yanzu za su ga meye abin da ya faru.
Ciyaman, mutane suna ganin wannan jam'iyyar sabuwa ce, sannan suna ganin kamar jagoranta wanda yake neman takarar shugaban ƙasa kamar karansa bai kai tsaiko musamman a yankin kudancin Najeriya. Wani kira za a yi wa mutane dangane da wannan tunani nasu?
To alhamdulillah, ai tun da aka fara dimokuraɗiyya ma a duniya babu jam'iyyar da aka kafa ta a wata 3 ta ɗaukaka, ta faɗaɗa, ta tumbaɗa in ba jam'iyyar NNPP. Kuma dalilai masu yawa. Ai da wayanmu Abubakar ne zo ya mulki, da wayanmu mutane suke ihu Buhari ka dawo, ka dawo, to ya dawo sun ga abin da ya faru. Shi kuma madugun Kwankwasiyya sun ga abin da ya yi a shekara 4. Aƙalla ba a ƙasar ba akwai project a jihar Kano ya fi guda 100 wanda kuma an yi shi an aiwatar da shi a shekara 4. Wannan al'amarin shi ne ya sa al'umma da kuma Allah ya shiga cikin al'amarin inda ya tsomo, an hura masa wuta a PDP, aka hura masa wuta a APC, sannan ya kuma komawa PDP, aka kuma hura masa wuta, yanzu ya fita ya koma ya ɗauko jam'iyya a cikin wata 3. A duk duniyar siyasa a ina aka kafa jam'iyya ta yi function irin yadda ya yi function a cikin jam'iyyar NNPP ba a wata 4?
Uwarka kai, uwarka.
Wani irin kira za ka yi ga al'umma musamman na mazaɓarka da kuma jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya wajen fitowa ranar zaɓe don ganin cewa sun mara wannan jam'iyyar tamu baya?
To alhamdulillah, kiran da zan yi da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya ma kafin zo ƙaramar hukuma ta Wudil. Na farko dai sun ga irin zaluncin da wannan haramtacciyar gwamnati ta yi musu. An siyar masu da kayan ‘ya'yansu, makarantun da suke zuwa ma an hana su zuwa. Ƙarshe ma saboda zalunci a ce jarrabawa a ce ba a yi ba, sai dai kawai tura yara ga kamar jakuna su shiga aji.
Kai.
Wannan baƙin zalunci a ina aka taɓa yin sa? Bayan ba uniform wadda jagora ya bayar kyauta, ɗanka in ka tayi baka da koko ma za ka tafiya makaranta zai kasan zai ce shi. Amma duk an kau da wannan. Aka zo ana aurar da 'ya'yan zaurawa, duk aka daina. Aka zo mutum ba shi da naira 5,000 a ɗau miliyoyi na al'umma a kai ɗansa karatu. Yanzu yaran sun zo sun zama wani abu. Irin project ɗin da nake gaya maka. Kuma alhamdulillah mutane ƙaramar hukumar Tarauni alhamdulillah sun ba mu gudunmawa kuma suna ba da gudunmawa haikan. Saboda haka akwai wani zalunci da aka shirya a wannan gwamnati, ana nan ana bi ana karɓar rijistar mutane, ana ba su naira 1000, sun ba kuɗi ku karɓa, dama kuɗin ku ne suka zalunce ku suka sace. Saboda haka kun je zaɓe, to dama Malam Buhari ya ce jiki magayi, ya sa mutane yanzu jikin nasu ya ji. Yanzu gashi nan sai ku san a halin da za ku faɗa. Alhamdulillah.
Mutanen ƙaramar hukumar Tarauni gaba ɗaya ina godiya, musamman mutanen ƙaramar hukumar, mutanen chapter ta unguwa cikin gari, musamman chapter C inda na fito a matsayina na shugaban jam'iyyar NNPP da kayan daɗi. Mai kowa barka da zuwa wannan taro, kuma Ubangiji Allah yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Ɗan jarida da kuka buɗe wannan hira da mu, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Sai ka yi. Sai ka yi wallahi.
Wannan? Sakataren mazaɓa ne?
Ya yi gwamna, ya yi minista, ya sake gwamna, ya sanata.
Ai, ai, uwarka sauka.
Sanda yana gari, kayan daɗi, kasare, da ɗan rano, amma da caji, ko ka san Isa caji, ɗan kuma yana nan. Ya aka yi ba
Mutum ne da in ka zage shi haƙuri yake baka, in ka yi da shi haƙuri zai baka.
Ya
Mutum ne mai san mutuncin mutane. Saboda haka Allah muna ba mutane haƙuri wanda suka saba wa cikin wannan tafiya su yafe mana, su zo su yi mu kuma su ba mu ƙuri'a, maza da mata su fito su zaɓe mu don mu fidda wannan.
Masha Allah, muna godiya. Ɗan takarar tarayya. Barka da zuwa wannan.
Sunana Salisu Babangida Usman, wanda aka sani da Salisu, sakataren jam'iyyar NNPP ta wannan mazaɓa ta Unguwar Rana ce mai cike da farin ciki ƙwarai da gaske. Wannan taro na shugabannin jam'iyyar NNPP da shi a cikin Kano. Wannan jam'iyya ta kowa ya sani sabuwa ce. Wannan kuma shi ne taro na farko da kuma da buɗe shugabanni da dukkan wasu 'yan jam'iyya. Su dama bisa al'ada 'yan jam'iyya sun fi son a dinga kiransu taro na jam'iyya, ko ba komai a sada zumunci, a fuskoki, a yi murna, a farin ciki. Muna addu'a Allah Ubangiji ba wa Kwankwaso shugaban ƙasar Najeriya. Muna addu'a Allah ya bawa Abba Gida Gida gwamnan jihar Kano. Muna addu'a Allah ya bawa Sanata Rufa'i Sani Anka sanata Kano ta Tsakiya. Muna addu'a Allah Ubangiji ba wa Muktar Umar Yarima majalisar tarayya wanda zai wakilci ƙaramar hukumar Tarauni a majalisar ƙasa. Muna addu'a Allah ya bawa Honorable Kabiru Ɗayan ADS kujerar majalisar jiha ta wannan ƙaramar hukumar Tarauni. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna godiya ƙwarai da gaske. Barka, muna addu'a Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara. Sama har ƙasa da ƙasa. Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Adamu Hadi. Sunana Adamu Hadi. Ina ɗaya daga cikin
Ɗan baya haka.
Cikin mahauta, ina ɗaya daga cikin wannan injiniya Dr. Musa Kwankwaso.
Ɗan matsa haka. Ɗan matsa haka.
Mahauta. Saboda haka ina mara godiya ɗari bisa ɗari. Allah ya bashi takarar shugaban ƙasa na Najeriya gaba ɗaya. Domin mu ne ya fara yayewa mahauta, mun fara tafiyan jari 100% mun ji daɗi, kuma mun mora, ɗan gungu sun mora, mahauta ya an kai wasu ƙasar waje. Saboda haka muna godiya. Allah ka bashi kujerar shugaban ƙasa a Najeriya. Mun gode 100%. Wannan taro da muke kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kowa da dattijai da ƴan mata da zawarawa, muna godiya. Ubangiji ya mai da kowa lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa.